Baba Suda, Sarkin Labari.
Ina kuke yaran zawarawa masu sauran ƙwarinsu ba gajiyayyu sosai ba, to shugabar ku ta zo da shawarar yadda kowace za ta auri mijin da take so.
Saboda su matasa ne masu ɗan jini a jikinsu da sauran ƙarfinsu da kuma ƙuruciya. Wasu kuma daga cikinsu ma ba su haihu ba.
To wai duk wacce ta san sakin wulaƙanci mijinta ya mata, to kawai ta je ta yi amfani da ƙwarewarta tun da dai tana da ƙwari ta yi wuf da abokinsa ta aure.
Na ce idan ka wulaƙanta matarka, wato barin tuƙa miki tuwon tulu mai wuya kwashewa, ki auri abokinsa.
Tabɗijan, to ko matan za su iya?
Me zai hana in dai har shi ma yana so na, wallahi zan iya auren shi.
To su ma fa mata na gida ba ta bar su a baya ba, wai duk wacce ba ta ba wa mijinta kulawa. To ’yan uwanta mambobi zawarawa masu ɗan ƙwari-ƙwari su yi sauri su yi wuf su aure mijin ko da kuwa matar ƙawarsu ce.
To don haka idan ta aure shi ba wani laifi ba ne, tunda ita waccan ita ta wasa da damarta.
Tabɗijan, to wai shin idan hakan ta faru mutum ya saki mai ƙwari-ƙwarin saki na wawa abokinsa ya aura aka zo kuma ana shanawa wai ya za a yi kenan.
Ai zan ji ba daɗi, ai gaba ki zan ji ma gara ma in mutu ma ni, in ina zaune ya aure ta na san ya san ni, to ai ni ba ni ba shi.
A hannu guda kuma, wata baƙar budurwa da ta saka tawul ta goge jikinta baƙi ya bayyana bayan kuma ta fito daga wanka wai ta zata baƙin jikinta ne.
Amma baka ko ni ɗina in na wanka wani zubin na goga zan ga datti, kuma na yi wanka sosai amma.
To, a wani ɓangaren kuma an yi zargin ɓatan tiransifomar lantarki sukutun da guda har da dubban ɗaruruwa na gyara a garin ‘'Yan Sango da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Badakala ba a iya cikin gari ake batar da kayan gwamnati ba, a garin 'Yan Sangoma an ɓatar kuma har yanzu mun rasa.
Tabɗijan, ka ji wani ikon Allah kuma, amma dai kawai ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku lale marhabin. Da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Wadda bisa al'ada za mu fara yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sauya dokar ba da bashin karatu ga ɗalibai da ya amince da ita zuwa tallafin karatu domin baiwa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi damar samun ilimi mai zurfi. Shugaban ASUU ya ce bashin karatun ba abu ne mai yiwuwa ba. A cewarsa akwai ɗalibai sama da miliyan 1 a jami'o'in gwamnatin Najeriya, kuma rancen ba zai iya biyan kuɗin karatun ɗaliban gaba ɗaya ba. Sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi ya kaddamar da kwamitin tantance ɗalibai da za su amfana da tallafin ƙaro karatu a makarantun gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Da yake kaddamar da kwamitin, Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya buƙaci da su yi aiki tukuru domin samun nasarar shirin da gwamnatin jihar Kano ta bijiro da shi. Manyan ƙungiyoyin ƙwadago biyu na ƙasar nan za su gana da jami'an gwamnati don ƙoƙarin ganin sun amince da sabon mafi ƙarancin albashi da kuma wasu buƙatu na ma'aikata bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta ce yau ne wa'adin da ta ba gwamnatin tarayya ke cika kan buƙatar ta na mayar da mafi ƙarancin albashi naira 200,000 sakamakon janye tallafin mai. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Sa'adatu Shu'aibu Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda danne-dannen waya yake ɗaukewa wasu matan hankali, su bar aikin gida da girki da kula da mai gida.
Wallahi Baba Suda haka ne, saboda wata har gobara take jazawa, Allah dai ya kyauta mana.
In ji saƙon Hafsat Nasir Boti Hausawa. Baba Suda kenan, idan har kin san muhimmancin gida bai kamata waya ta zama rayuwarki a zaman gida ba. Sako daga Hassan Sani Dawakin Kudu. Haba, gaskiya waya tana kawo fitina sosai a tsakanin ma'aurata don wasu ba sa kula da mazajensu idan suna danne-dannen wayar. In ji saƙon Gambo Barau Potiskum. Salam Baba Suda, zan iya siya wa budurwata babbar waya wacce ma ta fitawa da zarar mun yi aure zan karɓe a bata domin gudun 'yar matsala. Daga Jabir AS Fulani Bunkure. Ai waya a wannan zamani sai dai addu'a, yadda suka ɗauki waya ba su ɗauki ibadarsu haka ba. Sako daga Binta Umar Sabo. Wannan rashin sanin muhimmancin lokaci ne. Sako daga Furaira Nasir Kabo.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda Hafsat Jingau, shugabar ƙungiyar muryar zawarawa, amma fa zawarawan masu jini a jiki da ƙwari-ƙwari sosai ba wai gajiyayyu ba. Waɗanda ko irin manyan ‘'yan matan nan na zamani masu nauyin jini da Allah bai kawo abokin tashi da wuri ba, ba za su gaya musu jan hankali da burgewa ba. Wato dai za su yi duk abin da ake so ga mai buƙata ba tare da wata matsala ba. Gwari-gwari dai sakin wawa ake nufi, ta kai ta kawo ta yi kyau ta yi kala komai ya ji, amma ɗan laifi kaɗan ya sake ta. Don haka ta ce su saurara su ji, to yau fa ta zo da zuwa, kada wacce ta sake ta mai da kanta baya. Duk wacce ta san sakin wulaƙanci mijinta ya mata, to ta ringa murjewa tana ƙara gyara jikinta, tana ɗaukar wankan nan na firgita gayu bare mai aure, ta haɗe ƙafafuwanta tsaf ta kwaso iyayi da yanga da laduba iri-iri ta zuƙo ra'ayin abokin tsohon mijin nata tewu da shi ta aura abinta.
Na ce idan ka wulaƙanta matarka, wato barin tuƙa miki tuwon tulu mai wuya kwashewa, ki auri abokinsa. Shi mai gida, mata tana kyautata masa, ta mai biyayya, ta masa duk abin da Allah ya ce ta yi wa mai gida da kuma yi wa aure biyayya, amma baya gani, sai dai kawai kullum burinsa ya tozarta ta, ya ci mutuncinta, ya danne mata haƙƙinta. To irin wannan matar a matsayinka na aboki, kai kake zuwa sulhu, kana kallo da idonka irin zaluncin da ake wannan baiwar Allah. Idan aka wayi gari saboda cin zali wannan bawan Allah ya saki matan nan, ai wannan mata ita ce ko kowa yake fatan ya aure ta. Dan ka je ka aure ta, ai ba kai laifi ba, ko a addinin Islama ma ba haramun ba ne.
Tabɗijan, to ko matan za su iya?
Me zai hana in dai har shi ma yana so na, wallahi zan iya auren shi. Ai addini ma bai haramta ba, kuma ai ba wani abun da za ka ce ka ƙi shi in dai addinin ka bai haramta shi ba.
Wallahi da gudu zan aure shi har in yana so, ba komai a ciki.
Zan aure shi saboda in kuntata masa ya ji abin da nan ji. Kin ga ai saki yana da zafi. Wallahi da gudu zan aure shi.
To ko su kuma mazan yaya za su ji idan suka saki matar mai ƙwari-ƙwari abokinsu ya aura?
Ai zan ji ba daɗi, ai gaba ki zan ji ma gara ma in mutu ma ni, in ina zaune ya aure ta na san ya san ni, to ai ni ba ni ba shi.
Gaskiya zan ji takaici da yawa sosai, tunda maza sun fi mata kishi, mata kishin su mara dalili ne, namiji ko shi ke kishi mai dalili. Amma wani can daban ne aura ba ka da matsala da shi, dama baka san shi ba.
To jakadun su dai Maryam Muhammad Usman da Fatima Siraj Umar sun kuma jiyo mana, to ko in su ne su kuma abokan nasu suka saki za su iya aura?
Ba zan iya ba gaskiya, duk son ku da nake mata zan iya haƙura da ita.
Ba zan iya ba ko kuta ko alama, iya raye ina raye babu.
Ba zai yiwu abokina ya saki matar shi kuma yana nan a raye yana gani na jiyan aure ta, zai ga kaman ko akwai wani man cin amana a ciki. Ba zan iya aurar ta ba gaskiya.
To wasu dai da jakadiya Aisha Muhammad Umar ta jiyo sun ce to menene, wallahi wai tsaf za su aure a bar su ba shi ya saki ba?
Hakika idan abokina ya saki matarsa kuma na tabbatar laifin sakin nan daga shi ne, kuma musamman a ce ma na yi iya ƙoƙari na don in gyara abin da yake mata sai in musguna mata, to insha Allahu inda ina da abin da zan kula da ita zan iya aurenta.
Eh, gaskiya ni ma ra'ayin namu ya zo daidai ne dan uwana, ni ma zan yi aurar matar abokina idan ya sake ta. Mutukar abin da take mai yana kan daidai, shine dai kawai baya ganin abin da take mai, to zan iya aurarta.
To shugabar muryar ƙwararren zawarawan Hafsat Ahmad Jingau su ma fa mata na gida bata bar su a baya ba ta bi ta kansu.
Wai duk wacce ba ta ba wa mijinta kulawa, to mambobinta zawarawan masu ƙwari-ƙwari su daure su lallaɓa su yi wuf da mijin, ko da kuwa matar ƙawarsu ce.
Wato mata 'yan uwana mutane ne masu mugunta da ƙyashi da hassada. Mugunta da ƙyashi da hassada shine ki hana mijinki ya ƙara aure alhalin yana da hali, yana da ikon da in ana auren mata 10 zai iya riƙe ta, zai iya auren ta kuma ya zauna da ita. Amma saboda baƙin ciki da hassada ta 'yan uwana mata, suna nan sun dage, sun jajirce, suna ta shiga suna ta fita, wai su ba za a ƙara musu kishiya ba. Wannan dabarun na fidda shi ne saboda ina da zawarawa matasa masu hikima da fikira waɗanda suka faɗa mugun hannu na irin waɗancan mazajen da ake fatan Allah ya shirye su. Ina kuma gaya musu cewar wannan dabarar ita ce saye zuciyar ɗa namiji. To tunda muna da irin wannan dabarun da su za ku yi amfani idan kuka ga cewar musguna musu ta gidan take yi, to in kuka jajirce da addu'a sai ki ga kin yi wuf, kin sace zuciyarsa, ya ce shi fa Allahumma a'a sai yayi ta bi da ke. Idan kuma ta gallaba mai ta gidan, ya ga cewar kin shigo kin kwantar mai da hankali, kin cike masa wasu guraba, to za a iya waye gari ita ma ta da ta rijista ta zama memba ta, ba fata nake mata ba. To don haka idan ta aure shi ba wani laifi bane, tunda ita wacce ita ta wasa da damarta.
Domin dai tambayi ita kuma zabiyar da kanta da take shugabantar muryar zawarawan masu ƙwari-ƙwarin, domin jin shin tun da dai ita ma hakan take, hasali ma ita ce shugabarsu, to ko ita tana wane ɓangare ne? Shin ita ma yanzu kenan fakare ta yi wa ƙawayenta su ɗan yi sako-sako da mai gidansu ta aure? Ko kuwa dai ita ma yanzu abokin tsohon mai gidan nata za ta yi wa kwarkwasa ta zuƙo ra'ayinsa ta yi wuf da shi ta aure ɗin?
Eh, a matsayina na matashiyar bazawara soran ɗinki. Ai a cikin abokan tsohon mai gida misali da a ce suna gani na ko muna haɗuwa, me zai hana wanda tamu ta zo ɗaya ne wub da shi? Babu abin da zai hana ba zan yi wub da shi ba. Kuma sannan auren mijin ƙawa shi ma ba haramun bane, na faɗa. A gaya mini aya ko hadisi wacce ta haramta don kawai mijin ƙawata ya ce yana son zai aure ni a ce me yasa. Sai dai kawai a ce ko cin amana ko na abu, ni ban ga abin cin amana a nan ba. Allah ne ya rubuta zai zama mijina. To ina fatan dai Ubangiji Allah ya kawo min nima na gari. In tashi nima in bar kujeran nan ko na huta da cece ku ce.
To, amin dai shugabar zawarawa masu ƙwari-ƙwari da sauran jini a jikinsu, ku kuma matan aure na gida kun deji sai ku ƙara kulawa ku riƙe mazajen ku gam da gam, domin wallahi in kuka yi sake wannan bazawarar da mambobinta sun ɗana tarko, kuma ba lamuni suke ba. Idan dai har za su rinƙa ganin zarauto kuwa sai sun tsinka. Ku kuma maza masu saurin sakin ƙwararan mata da ƙuruciya su koma zawarawa bayan kuma ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne, sai ku kiyaye. Don wallahi kun ji abokai su ma sun ɗana tarko, kuna saki za ku ji sun yi wuf sun aure. Tun da dai tana da kyau ga tarbiyya, kuna ji kuna gani za a zo ana shanawa a gabanku babu yadda za ku yi. Tun da dai kun riga kun yi saki irin na wawa, su kuma sun tsinci dami a kala. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Sida Abubakar, ya yi gyaran murya ya ce, Allah sarki Baba Suda, sarkin diddigi, kaga da an yi maganin wasu matan da ma mazajen, fatan mu dai Allah ya sa auratayya ta inganta, amin. Mariya Mali ta ce wanga shawara ba ta samu karbuwa ba, yayin da AD na Abba yake cewa Baba Suda bayan ajiyar zuciya da ya yi, shawarar ta yi kuma ba ta yi ba, sai dai mu ce Allah kyauta. Maha Ustaz ya ce jar uba, amma an kawo gyara cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Allah dai ba mu lafiya da iyalanmu baki ɗaya. Suleiman Adam ya ce gaskiya Baba Suda wannan mataki ya yi kyau, maza masu sakin aure da wuri za su yi hankali su daina, su ma matan anan za su gane Allah ya musu ni'ima da suke da aure.
Da ni wallahi ko na sami irin wannan horo ɗin da sai na yi wub da ita. Daga nan sai ya fita a guje yana dariya. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi kace Baba Suda, ai wannan lokaci mata ya kamata su ankara da wannan maganar saboda su suke yin aure riƙon sakainar abin nan. Gali ya haya da ne jiga saƙon kace ai duk ba haka zai sauƙaƙa rabuwar aure ba idan aka gina aure akan gaskiya da riƙon amana da haƙuri da juna da yadda da kaddara, to insha Allahu za a sami raguwar mutuwar aure a cikin al'umma. Baita Abakar Dotsa, sakonka ne na ƙarshe kake cewa idan dai kunne ya ji jiki ya tsira. Baba Suda, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Duk abin da muke ji a cikin wannan shiri Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi. Allahumma amin. Kaɗan kenan daga cikin sakonnin masu waro da suka haɗa a wannan rana, duk da sakonnin nasu sun yi ma'ana iya ma'ana, amma dai lokaci ba zai bari mu karkaro su gabaki ɗaya ba. Gare ka sauran ɗinki.
To kai dai dama mai dala ai ka riga ka rufe ƙofa huɗu ne da kai, ka ga babu zancen ka je Ƙaraye bare ma a ce aboki zai saki ka aura. Kuma kafin mu leƙa kasuwa bari mu ji yadda ita kuma wata baƙa da ta saka tawul ta goge jikinta baƙi ya bayyana bayan ta yi wanka wai te zaton baƙin jikinta ne. Ga dai batun ta cikin rahoton da jakada Adam Abubakar Indallahi yaɗa akan yadda bayan wanka ake kuma goge jiki da tawul a sake ganin baƙi.
Gaskiya na taɓa kula da wannan. Tunani na dai gaskiya fita ne ba a yi ba. Ina ban ɗaki ina tabbatarwa na fita, amma in na fito na sa tawul zan ga kuma datti.
Ƙwarai kuwa na sha gani, amma ni duk lokacin da na ga wannan na fi tunanin a ranar ban fita ba.
Wasu mutane kenan da suke mamakin yadda datti yake fita daga jikinsu bayan sun yi wanka, bare su yi zargin ko baƙin jikinsu ne, kamar yadda wata bakar ta zarga.
Eh mana, in dai mutum fari ne wala baya gani, amma baki dole ko da me ya wanka, Allah ya sa a kogi ya wanka, in dai ya fito ya murza ɗin sai ya ga datti. Na ga farar da in ta wanka ba ta ganin komai, amma baka ko ni ɗina in na wanka wani zubin na goga zan ga datti. Kuma na yi wanka sosai amma.
To wata dai tana ganin duk rashin wankuwa ne yake kawo hakan.
Yi mana, duk mutum bai iya wanka ba ai kaga akwai matsala. Kowa akwai kalar yadda yake wanka. A ni dai gaskiya idan ne wanka da soso ina gogo tawul bana ganin wata dauda a jikina.
Kin taɓa kula sosai kuwa?
Sosai na taɓa kula.
Likitan fata da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a nan Kano, Dr. Yahaya Yusuf ya warware zare da abawa.
Ko yaya mutum zai wanka a jikinsa in dai da sabulu ya yi soso, ya danganta da irin ruwan da ya wanka. Normally in yi wanka da ruwan daɗi, in dai ya dirje fatarsa ko da soso ko da sabulu, in dai ya goge da tawul, dole ne in dai da wannan danshin ruwan sai ya dinga ganin kamar wata fata fata tana fita. Wannan fatar ba datti ne yake kawo wannan fatar ba. Normally fata an halitta ne, akwai maiko, akwai wani abu da ake sinadari na sebaceous gland. Wannan in ka fito daga wanka, ko yaya za ka ɗan yi gumi ko ɗan yaya ne ko da danshin ruwa kana gogawa sai ka kan ko wannan ɗan kamar datti ɗin nan, to wannan ba datti ba ne. So tari in za ka dirje so 100 dole sai ka ga wannan abin da yake fitowa.
To ai dama a lokuta da dama rashin sanin dalili kan sa a yi mamakin faruwar abubuwa daban-daban. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To sanni da ƙoƙari Indallahi, za kuma mu tafi kasuwar mu ɗauko talla. Marabanmu. Tuwanan kuma al'ummar garin ‘'Yan Sangwane a ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin kwamitin ci gaban garin suka yi kukan zargin ‘'yan kwamitin wutar lantarkin garin sun ɓatar musu da tiransifomar wutar lantarkin ɗungurungum gaba ɗaya. Baya ga maƙudan kuɗi da aka haɗa musu suka dafa da sunan wai za su kai ta gyara. Ƙarshe yanzu tsawon shekaru babu tiransifomar kuma babu kuɗin na gyara sai yawo da hankali. Kamar yadda shugaban kwamitin ci gaban garin Usaini Zubairu ya shaida mana lokacin da suka yo ayari da koken.
Abin da muke zargi a cikin wannan al'amari shine an cinye mana transformer kuma ba a da niyyar dawo mana da ita. Ta hannun su 'yan kwamitin transformer ɗin waɗanda suka ɗauke ta suka kai ta, su muke zargi da cewa sun cinye mana transformer. Tsawon kimanin shekara 4 kenan zuwa 5. Mun haɗa kuɗaɗe na gyara ya kai kimanin naira 750,000. Su 'yan kwamiti su muka danka wa wannan kuɗi. Abdulkadir Munkaila Sadau shine shugaban kwamitin wannan wutar lantarki na garin 'Yan Sango.
Domin dai tuntuɓi shugaban kwamitin ya kuma tabbatar da cewar an ɗauki tiransifomar an kuma kai ta gyaran, amma kuma a yanzu babu tiransifomar kuma babu kuɗaɗen. Kaga kenan to suna ina, kuma haka za a sa na mujiya a tsuke baki an ci banza kenan?
To wai shin ina mahukunta, ko kuwa dai yayyafin ‘'yan abubuwan ya zagaya wajejen? To su dai sun nemi agajin mahukuntan, musamman ma jami'an civil defense, tun da dai su ne matakin farko.
Domin mu ma muna neman a taimaka mana. Na san gwamnati bata san da wannan badakalar da aka yi mana ba. Badakala ba a iya cikin gari ake batar da kayan gwamnati ba. A garin 'yan Sangoma an batar, kuma har yanzu mun rasa.
Muna kira da hukumar da abun ya shafa ta yi ƙoƙari ta duba Allah ta taimaka mana a bisa wannan lamari, domin abu ne babba gaskiya wanda mu muna ganin ya fi ƙarfin mu, saboda haka za mu danganta abin ga hukuma.
To za dai mu ci gaba da bi don jin ko ina aka kwana, amma yanzu za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da shahararren ɗan barkwancin nan Al-Artwork, wanda aka fi sani da Madagwal, ya yi korafi akan abin da gwamnatin jihar Kano take yi na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Wannan bidiyon da jarumin ya yi yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa kanku dai ake ji, ku kuka fito nan kuka yi ta mai yaƙin neman zaɓe, yanzu gashi nan kun fito kun fara magana, daga ganin alama kuma kuna ganin abin zai taɓa ku kenan shi yasa, amma ba don haka ba ba za a ji bakin ku ba. Wasu kuma suna cewa to Allah dai ya kyauta ya kawo mafita, amma ya kamata a ci gaba da duba al'amarin nan, ba dai ko ina ya kamata a dinka rushewa ba. Labarinmu na gaba shi ma dai ya danganci rusau din ne, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba za su yi asara ba, zai yi amfani da burbushin rushe-rushen da yake yi domin gyara ganuwar jihar Kano. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar gani da ido da ya kai wasu wuraren da aka gudanar da rushe-rushen don ganin yadda aikin ke tafiya. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa su ba su ga amfanin gyara wani ganuwa ba, abin da ya kamata a ce an bar wa mutane abinsu suna ci suna sha, ba wai a ce an zo an kassara su ba kuma a ce za a yi wani gyaran da bai dace ba. Wasu kuma suna cewa Allah dai ya ci gaba da rufa mana asiri, amma a rinka yin abin da ya kamata. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda dakataccen shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa ya ce bai kamata mutane su rinka jin tsoron amsa gayyatan hukumar EFCC ba. Bawa ya ce idan har mutum na tsoron amsa gayyatar hukumar to watakila yana da wasu abubuwan da yake ɓoyewa ne kuma baya son a bayyana wa jama'a su sani. Shi ma labarin da Bawan yayi yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to yanzu kai da aka kama ka me kake nufi kenan? Kana son ka ce mana kai ma mai gaskiya ne? Wasu na cewa anya kuwa dan tun a lokacin da aka kama ka muka ga alaman duk kara mai ka firgici, wannan abu da ka faɗa dai baka yi tunanin daman za a kama ka ba ne, ka so kai ba saja ne. Allah dai ya kyauta. Zainab Aminu Bakori.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.